أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakon mu, Hujjatul Islam wal Muslimin, Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da shigowa.
Malam.
Insha Allah.
Masha Allah.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance da mu cikin wannan shiri kamar yadda kuka gani. Allah da ikonsa malam ya samu shigowa cikin wannan fili. Muna fatan ba a manta ba maudu'in da muke magana, wato magana akan humusi. A zama da ya gabata mun ji malam yadda ya kawo mana bayanai musamman me ake nufi da humusi a luga, sannan kuma aka shiga ɓangaren shari'a da dai sauran bayanai da suka shafi wannan ɓangare. Muna fatan za ku biyo mu kuma domin ci gaba da shi wannan bahasi abin da ya shafi wannan ɓangare kenan. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
Na'am.
To akar makalla, za mu so mu ji mu ko mu samu ci gaban shi wannan shiri. Mun ji a zama da ya gabata kun nuna mana malamai na lugha irin yadda suka nuna ma'ana abin da ake nufi da khumsi, sannan da wani abu ne da wani abu ne yake zama ake fitarwa da khumsi, da ɓangarori da abin da ya shafi wannan janibi wanda malaman fiqh suka yi bayani. To yau ban san akar makalla ta wane ɓangare za ku shiga kenan shi abin da ya shafi wannan khumsi kenan insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Da yake muna kwanaki na shahada ta Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha, to za mu buɗe wannan shirin da yin jaje ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Farko muna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta'aziyya, mune wa Imamu Ali ta'aziyya, mune wa Imamu Hassan da Husaini da Sayyida Zainabul Kubra, mune musu ta'aziyya, mune wa maraji'u ta'aziyya, mune wa dukkan yantattun mutane a duniya ta'aziyya na kewayowar kwanakin shahada ta Sayyida Fadima yar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna tawassuli da tsokar jikinsa Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha. Allah ta'ala, yanayi na matsi da damuwa da muke fama da shi a ƙasar mu Najeriya, Allah ta'ala, Allah ka gaggauta kawo mana ɗauki. Allah, yanayi da al'ummar musulmi suke fama da shi a duniya, Allah ta'ala ka kawo mana ƙarshen dukkan matsaloli. Dukkan mai buƙata ta alkhairi da waɗanda suka ce musu addu'o'i, Allah ka san kowa bukatunsa na alkhairi, Allah ka biya wa kowa bukatunsa na alkhairi saboda alfarmar Annabi da Ahlul Baiti alaihi wassalatu wassalam. Muna bayani akan abin da ya shafi khumsi. Zuwa yanzu abin da muka ishara a kansa ba don mun gama ba, shine mun nuna cewa hakikanin gaskiya idan za a tsaya a ajiye wato ɗa'ifanci, a ajiye ni ɗan aƙida kaza ne ko ni ɗan ɓarin gare kaza ne ko ni ɗan kaza ne, a kalli ayar Ƙur'ani a matsayinta ta ayar Ƙur'ani da kuma ainihin hadisai na fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sannan a kalli abin da kuma tunda muna cewa da yawa akwai abin da ake ce alƙaulul lugawi. Dan malaman lugha sun zo sun ce mana Ita wannan ayar a tarkibinta me ma'anarta? Ka gani ba malamai abin da suke faɗa ba hujja ba ce magana ta malamin luga. Misali a littattafai na luga, idan aka ce mana wannan kalmar alganima tana da ma'anar kaza, to za mu karɓa mu ce asalin wannan ma'anar a larabci kaza take. Amma idan muka zo ta shigo muka zo a cikin shari'a, aya ko riwaya, sai fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya fassara mana ita wannan ayar, ya ce fa ga abin da take nufi.
Ɓangaren shari'a. Allahu alaihi wasallam. To,
To a nan ba magana ka zo ka ce a'a yauwa kowa ya ji.
tafsirin kowa ya ƙare. Na'am.
Kamar yadda muke magana tafsiri na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, sai ka ga mutane sun fitittike, sai su ce a'a, ai Ahlul Bait ɗin nan waɗanda inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira, sai su ce ai kaza, ai kaza, ai matan annabi, ai wa.
Na'am.
Sai muka ce mu yanzu kai menene ka rago? Matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun shiga cikin wannan aya, ka ragu da wani abu?
Alaihi wasallam. Wallah.
Bal ma ai karuwa ce in sun shiga ciki, ko haka ne ko?
Sosai ƙwarai. Inda son abin da mutum ne ke so, eh, sosai ƙwarai wadda ƙwarai.
Yawwa, ai ummahatul mu'minin ko, ai karuwa ce. Yawwa, to amma abin da muke so, tunda an ce magana ce ta addini, sai ce shin wannan ayar a fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama haka take nufi, matan annabi suna ciki, ko tana nufin a'a Ahlul Baiti ne kawai, Ali, Fadima, Hassan, Husaini da shi manzo sallallahu alaihi wa sallama kansa?
Alaihi wasallam. Na'am. Ƙwarai. Alaihi wasallam.
Kaga a nan idan ma'aiki ya fassara, to duk wata fassara ka ajiye ta, sai ka zo ka ɗau fassarar annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu. To.
To ta fuskar yawa, to ta fuskar abin da muka zo, mun zo magana ta ganima ɗin nan, muka ce ganima ɗin nan, alganima, mun ga yanda littattafai na larabci, na harshen larabci suka ce ita wannan kalma a matsayinta ta kalma, wannan ganima din ga ma'anarta.
Ban yi ƙoƙari in tusa ba in ce ai su ma suna ciki. To.
Sannan kuma ba mu ga wani abu da yake da karo a cikin wannan ayar da ya nuna cewa ganiman nan ba ana nufin wannan ma'anar tata ta larabci ba, ko? Sai muka ce to alal aƙalli idan za mu sauƙaƙa mu kalli abin da mahanga mai kyau, sai mu ce wannan wani saɓani ne na al'ummar musulmi a cikin mas'alan nan ta fiƙihu, kamar sauran mas'alolin fiƙihu.
Na'am.
Mun gani ko da muke bayani a baya, mun zo bayani kan sallah, mun ga ɓangarori daban-daban.
Sosai.
Da muka zo hatta a sallar juma'a, mun ga bayani cewa meye matsayin sallar juma'a. Muka ji waccan mazhabar ta ce kaza, waccan ta ce kaza.
Ƙwarai.
A ɓangaren abin da ya shafi at-tashahhud a sallah, muka ga waccan mazhabar ga yadda suke tashahhud, waɗannan ga yadda suke tashahhud.
Ga yadda suke sigar su. Sosai.
Mas'aloli daban-daban in muka ɗauka za mu ga cewa ana samun saɓani.
Na khilafi.
To saboda haka wannan saɓani ta mas'alar fiƙihu, da za a ɗauke ta a matsayin saɓanin ce a mas'alar fiƙihu, to da ai matsala ta warware.
Sosai.
Amma sai kaga wasu su kullun dagewarsu shine su kai tuhuma, zargi, ha yan shi'a wai su wai kumasi kawai, kumasi ya keɓanta da ganimar haƙi, su kuma sun zo sun faɗaɗa.
To.
Muka ce a mas'ala ce ta fiƙihu, mas'ala ce ta fiƙihu.
Ƙwarai.
Ko a cikin a sunna ɗin ma malamai da dama sun tafi akan cewa ba wai kawai wannan ganimar yaƙi ake fitarwa da kumasi ba, akwai wasu abubuwan da ake fitar musu da kumasi.
Akwai buƙatar bincike kenan.
Kaga wannan abin ɗayan biyu ne, ko dai aya alƙur'anin take nuna haka, wannan riwaya ta ƙarfafa ayar, ko kuma a'a ita ayar ta zo da abin ba ta buɗe shi ba, sai ita riwaya ta zo ta buɗe, ta ƙara tausi'a, ta faɗaɗa ma'anar ayar, ta ƙara wasu abubuwa.
Am ne.
Haka ne ko? Saboda ai babu karo, la ta'aruda, kamar da wasu da suke cewa la ta'aruda fil muthbitat.
To.
Ko idan wannan aya ta ce a ba ta ce kwata-kwata ba a fitar da kumasi ba sai a cikin ganimar yaƙi, ko ta kawai ta ce in kun samu ganimar nan Allah yana da kumasi, ba ta ce kuma wani haka ba hasru aka yi ba.
To. To. A ba ta yi taƙayyidi ba. Na'am malam.
Ita ayar ba ce ta ce a'a bai halatta a fitar da kumasi ba sai a ina, Sai a ganimar yaƙi. Da haka idan da wata riwaya ta zo sai ta ce to ai kaza ma baya ga waccan ganimar yaƙin da Allah ya ambata, sai wata riwaya ta ce to kuma kaza ma a fitar masa da kumusi, sai kaga a nan kaga babu karo tsakanin ayar da riwaya. Sai muga cewa ita riwaya ta ƙaro masadiku ne na menene, na kumusi. Don haka a nan wannan mahallin za mu ga malamai na makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suka ce akwai abubuwa maganganu guda uku. Magana ta farko suka ce mu a wajenmu, har ma wasu suka ce ijma'i ne na imamiyya cewa wannan aya ɗin cewa wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba wal yatama wal masakini wa ibn sabili. Wannan aya da ta faɗa tunda ta ce annama ganimtum ay alladhi ghanimtum ash-shay, wannan gama ɗin nan al-ismul mawsul, suka ce wannan mutlaq ne. Ko sai suka ce ai wannan kuma min shay'in ɗin nan ma, ko ba haka ba, duk yana nuna umumi da shumuli na cewa ba fa maganar nan ana maganar abin yaƙi ba, a'a wannan ma'anar ta alganimatu a harshen Larabci cewa asalin ma'anarta idan mutum ya samu tumakai sai a ce menene ya gata nama, ko ba haka ba ne, ya samu menene, ya samu tumakai. Sai aka juya ake amfani da ita akan duk wani abun fa'ida, wata ƙaruwa da wani ya samu ba tare da ya sha wahala ba, sai a ce menene, sai a ce masa to ya samu ganima. Daga nan aka yi amfani da ita ma akan maganar abin da ya shafi ganimar yaƙi, ita ma yana daga ciki fa'ida ce aka same ta. Haka ne ko? Da haka isti'malat ne, matakai mataki ne na amfani da ita wannan kalma din. Wannan kuma abu sananne ne a cikin harshe na Larabci. Suka ce abu na farko kenan, in muka kalli asalin ta'aluga kuma muka kalli ita yadda zubin aya yake, to wannan yana nuna cewa wannan yana nuna ganimar yaƙi a harshen Larabci da ayar Ƙur'ani ganima ba ta keɓanta da abin da aka je yaƙi aka karɓa a hannun kafirai ba, a'a duk wani abu na fa'ida, wani amfani da mutum ya samu. Sai muka ce amma a nan riwayoyi da suka zo sun rarrabe, inda za mu tsaya mu ɗauki iɗilaƙi da umumi na aya, ko mu ce ai shumuli, mu ɗauki shumuli na aya duk wani abu, to da shi kenan da sai mu ce bi mujibi hadhihi al-aya al-mubaraka yajibu ikhrajul khumsi min kulli fa'ida. Ko sai mu ce kowace amfani idan mutum ya samu da sai ya fitar da khumsi. Amma sai muka ga ruwayoyi sai suka gaya mana a'a, a nau'in abubuwa bakwai ne ake fitar musu da kumsi. Kaga wancan da ya tuhumi Shi'a yake cewa ha in Shi'a wai su a gurin su sun faɗi ɗaya kumsi, kuma da abin da ka samu sai ka je ka ba marja'in. Sai muka ce a'a, baka sani ba ne ko ka sani? In ka sani to a matsayinka na malami bai kamata kai ƙarya ba, in baka sani ba kuma bai kamata ka zo ka faɗi abin da baka sani ba. A Shi'a ba komai ne ake karɓar kumsi ba, a'a abubuwa ne guda bakwai. Ya ce ko kyauta aka baka sai an karɓi kuma. Sai muka ce a'a, fiƙihu na Shi'a imamiya ba haka ba ne, kyauta babu kuma sai a cikinta.
Allahu akbar. Na'am malam.
Kaka kenan shi isa na ce ko dai bai sani ba ya faɗa, ko kuma ya sani ya take sani. Kaga wannan kuma masifa ce.
Inna lillahi.
Ko idan bai sani bai faɗa masifa, in ya sani ya take almasibatu akbaru.
Inna lillahi.
Allah ya tsare Haka ne ko?
fata a gyara.
To mu muna kira, muna jan hankali ga dukkan wanda yake dukkan al'ummar musulmi, ita ƙarya ba ta musulmi ba ce, ballantana wanda zai zo a matsayin malami ya hawa mambari yana wa mutane wa'azi ya zo ya ringa ƙarya. Saboda na saba da 'yan Ƙadiriya sai in musu ƙarya, saboda na saba da 'yan Tijaniya sai in musu ƙarya, saboda na saba da ɗan Izala sai in masa ƙarya, saboda na saba da kafiri sai in masa ƙarya. Duk wanda ka saba da shi bai halatta kai masa ƙarya ba, domin Allah ta'ala da kansa ya hana, ya ce mana wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala Allah ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. In dai kana so ka kusanci tsoron Allah, to ba ƙarya za ka yi ba. Kada ka zo ka tara mutane, ka ga ɗumin jama'a, ka ga taron jama'a a gabanka, kana kukan kai ahli sunna ne, ka jefa iyayen Annabi wuta, sun maka kabbara, ka zo kuma kai wa shi'ar Ahlul Bait ƙarya, ka ce suna karɓar kuma sai a gurin kowa, a gurin komai ana karɓar kuma sai muka ce ba komai ake karɓar kuma sai a cikinsa ba, sannan kuma ba kowa ake ba kuma sun ba. Sannan idan an karɓi kuɗin za mu bayanin me ake da shi.
To ba
in an karɓi kuma sun haka ne.
Muna fatan da kiyaye amana ta ilimi.
Yawwa. To a nan malamai na makaranta ta Ahlul Baiti suka ce mu muna da dalilanmu ta wajenmu. Na farko, ita wannan aya kamar yadda muka yi ishara a kanta, domin ba zuwa muka yi muka feɗe ta yadda ya kamata ba, mun feɗe, mun ɗan yi bayani daidai gwargwadon abin da ni da kai za mu fahimta da sauran ɗalibai irin Haka ne ko?
wanda ake buƙata.
Kaji ɗaya kenan. Abu na biyu, suka ce muna da riwayoyi daga imamai na Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, waɗannan da Allah ya ce inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadhillu ba'di abada kitaballahi wa itrati, ko inni tarikun fikum athqalaini ko athiqalaini ko athiqalain, na bar muku wannan nauyaye guda biyu waɗanda in kuka yi riko da su ba za ku ɓace ba har abada. To su ɗin nan suka gaya mana, suka ce mana ai kuma sai ɗin nan ga yadda yake. Daga cikin riwayoyi mun ji cewa mun ga riwaya da muka karanta ta a wancan lokacin, Abu Basir, ɗaya daga cikin almajirai na Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam, yake gaya mana cewa ai yayin da Allah ta'ala, inna Allaha la ilaha illahu lamma harrama alaina sadaqata anzala lana al-khumsa, fasadaqatu alaina haram wal khumsu lana farida wal karamatu lana halal. Yace haƙiƙa Allah wanda babu wani abin bauta sai shi, da ya haramta mana sadaka sai ya saukar mana da khumsi. Ya ce sadaka ta haramta gare mu, amma khumsi farilla ne gare mu a bamu. Ko sannan kuma wani karamci, wata hadiyya in kana so kai wa waɗannan Ahlul Baiti ɗin, to wannan kuma halalin ne su karɓi wannan hadiyya ɗin. Kaji wannan? To sai akwai kuma kaji ɗaya daga cikin wato am cewa shi kuma sunnan haƙƙin su wane ne? Haƙƙi ne na Ahlul Baiti. In annan da Allah ya ce wannan fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba, waɗannan alzil qurba wal yatama wal masakin me ake nufi? Shi ma duk imamai za su gaya mana sai ga abin da ake nufi a wannan ayar. Yawwa, kuma za mu ga wasu ma daga cikin malamai na Ahlus sunna su ma abin da suka faɗa. Sannan anan
kenan nan afwan gata mala. Nan anan zai zo bayanin cewa anzalna ilayka dhikra litubayyana.
Wannan yana ciki insha Allah ta'ala. Na'am. A wasu riwayoyin, wannan riwayoyin muna karanta su ne tabarrukan, ba muna istinbadin hukunci a cikinsu ba. A'a, muna so mu ce ku ji a turath na Shi'a ga abin da malamai Ahlul Baiti, malaman imamai na Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam suka faɗa akan khumsi. A ciki nan ma an daɗa tambaya, Abu Basir yana tambayar Imamu Sadiq alaihi salam cewa ma aisaru ma yadkhulu bihi al-abdu nara. Ko wani lafazin ma aisaru ma yudkhilu al-abda nara. Ko menene mafi saukin abin da ke shigar da mutum wuta? Sai Imamu Sadiq yake man akala min malil yatimi dirhaman, duk wanda ya ci dirhami guda ɗaya na dukiyar maraya, to wannan abu ne da cikin sauƙi Allah zai saka mutum aljanna. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah ya ce haƙiƙa waɗannan da suke cin dukiyoyin marayu bisa zalunci, to su sani ba komai suke ciwa cikunansu ba sai wuta. Ko? To sai a nan sai Imamu Sadiq yake cewa kun ga wannan ayar da Allah ya ce man akal wancan can ta cin dukiyar marayu wuta ake ci, to cin dukiyar maraya Dirhami guda ɗaya shine mafi sauƙin abin da zai shigar da mutum cikin wuta. Sai ce wa nahanul yatimu.
Ya Allah.
Mu ne marayu. Na ina? Na waccan ayar da Allah ya ce fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama ɗin nan, ya ce ai mu yatama ɗin nan na ahlul bait ake nufi.
Ya Allah.
Wato yana so kaga waccan a dunkule ta ce mata khumsi gaba ɗaya na wane ne? Na Allah da manzansa ne da ahlul baiti. Nan tadriji sai imamu ya ƙara nuna mana fa abin da ake nufi fa yatama ɗin nan ma fa ba fa yataman kowa da kowa ba, a'a na ahlul baiti ake nufi.
Ya Allah.
Ko wannan a cikin wasailu shi'a, a cikin babu ma yajibu fihi al-khums. Ka gani? Dan haka anan a cikin mishirin yake cewa to ai anna man akala shay'an min al-khums aw akala minhu shay'an min ghairi haqqin shar'i fa innama yakunu sababan li dukhulihi an-nara. Yace ai abinda wannan hadisi yake nufi, duk wanda ya ci wani abu daga cikin khumsi, duk wanda ya ci wani abu daga cikin khumsi ko ba tare da wani haƙƙi na shari'a ba, to wannan zai sabbaba masa shiga wuta. Ka gani? Da ce wa inna qawlahu wa nahnu yatimu, ko da ya ce ai mu ne maraya ɗin nan, shine sai yake ce ai al'anna muta'allaqal kalami huwa aklu haqqihim alaihim assalam, cewa ai abin da ake nufi da wannan magana muta'allaq din na magana shine cewa duk wanda ya ci haƙƙin su, haƙƙi na ahlul baiti, to zai shiga wuta. Daga cikin haƙƙin ahlul baiti menene? Akwai khumsi. Kaga can mun gani ko
mutum ya in idan ya ƙi fidda kenan.
Yawwa, idan ya ƙi fitar da khumsin, khumsin ya hau kansa. Haka ne ko? Ka gani ɗaya kenan. Wannan kashi na biyu kenan na ruwayoyin. A wani ɓangaren na ruwayoyi kuma suna nuna mana cewa kamar wannan ruwaya da take cewa tana nuna haramcin tasarrufi a cikin dukiyar da khumsi ya hau kanta. Ma'ana idan mutum ga dukiyarsa khumsi ya hau kan dukiyar nan tasa, to bai halatta ya ci ya sha a ciki ba ba tare da ya fitar da khumsi ba. Bai halatta ya sai sutura ya sa ya sallah da ita ba ba tare da ya fitar da khumsi ba. Shine wannan riwaya din yake ce daga Abu Ja'far, wato Imamu Bakir alaihi salatu wassalam, yake cewa la yahillu li ahadin an yashtariya min al-khums shay'an hatta yasila ilaina haqqana. Bai halatta ga wani mutum ba ya sai wani abu daga cikin dukiyar da khumsi ya hau kanta har sai ya fitar da wannan khumsin ya isar da ita ga ahlul baiti, sannan ne zai yi halatta gare shi ya tasarrufi a wannan dukiya din. Amma an ga wata dukiya nan khumsi ya hau kanta, to bai halatta ka in tufafi ka ɗauka kasa wannan dukiyar da khumsi ya hau kanta sai ka ɗebi kuɗi a ciki, sai ka je ka sai kaya kasa, to idan kai sa kayan nan kai sallah da su, ka yi sallah da kaya magasubi. Ita kuma sallah in aka yi ta da kaya magasubi ba ta yi ba.
Ya Allah, inna lillahi.
Ka ji wannan? A gaba kuma wata riwaya Yawwa, a ciki yake cewa wata riwaya din daga Imam Sadiq alaihi salatu wassalam yana cewa la yu'dharu 'abdun ishtara min al-khums shay'an an yaqula ya rabbi ishtaraituhu bi mali hatta ya'dhana lahu ahlul khums.
din na ƙwace ke. Allah.
Ba za a yi bawa uzuri ba, dukiyarsa khumsi ya hau kanta, sai ya zo ya je ya yi amfani da dukiyar ya sai wani abu, sannan kuma ya zai ce Ubangiji abin nan da na siya da dukiyata na siya. La, mutukar ba ma'abocin khumsi ne ya masa izini ba, to wannan abin da ya yi tasarrufi a cikin magasobi.
Wato kamar yanzu sai
Yawwa, amma abin nufi shine idan dukiyar nan taka khumsi ya hau kanta, to duk inda ka ɗora hannunka akan kwandala ko to wannan kwandala akwai khumsi a cikinta misali fa ko, amma idan ka kasa ka fidda khumsi, to kaga wannan shikenan an gama. Haka ne ko? Wannan duk ana magana fa bayan khumsi ya hau, bayan khumsi ya wajaba, ma'ana bayan dukiyar nan ko riban nan ta shekara ta yanda yanzu abin da ya rago wannan shine fa'ida, shine ribar da aka samu, to wannan abin kafin a fitar masa da khumsi to bai halatta a yi menene A yi tasarrufi da shi ba.
Na'am.
Ka gani ko?
Na ji wannan.
Wata riwaya ɗin kuma tana komawa ne ta mana tafsirin ayar nan kanta. Wato kamar tana ginawa akan cewa ai ita ganima idan aka faɗe ta a larabci kai tsaye tana nufin dukkan wata fa'ida da wani amfani da mutum zai samu. Da haka wasu riwayoyin na Ahlul Baiti kai tsaye sai suka zo kamar wannan riwaya ta Imamu Sadiq alaihi salam yake cewa laysa al-khumsu illa fil ghanaimi khassatan. Khumsi baya wajaba sai a cikin ganimomi kawai, sai ce ganimomi kawai.
Jam'i.
Da ya ce ganimomi kawai yana nufi a suka yi magana suka ce ai abin da ake nufi da wannan magana shi ai shine la ai almuradu laysa al-khumsu alwajib bi zahir al-aya illa fil ghanaim. Zahirin ayan nan shine a ganaim, ganaim kuma mun ji abin da ake nufi fa'ida ake nufi, ba ana nufin kawai bai keɓanta da abin da aka karɓa a menene ba, a wajen yaƙi ba. Haka suka fassara wannan. Ka gani akwai riwaya ta Alhalabi shi ta ma daga Imamu Sadiq alaihi salam yana cewa firrajuli min ashabina yakunu fi awanihim fayakunu ma'ahum fayusibu ghanimatan qala yu'addi khumsana wa yatibu lah.
Allah.
Nan yana magana cewa mutum da yake mabiyi na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam ko sai ya samu wata fa'ida, fa yusibu ghanimatan, sai ya samu wata fa'ida. Nan duk suna magana ganima domin mutum shi kadai zai tafi ya je kawai ya ɗau takobi ya ce bari ya je fiffille wa mutane kai ya ce ya yi ijtihadi. Kaga ba haka ake ba. Ko ay yusibu ganimatan, ya samu wata fa'ida, ya samu wani amfani, ya samu wata karuwa ta abin ta dukiya. Ko sai ya ce to yu'addi khumusana, ya ba da khumusanmu, wa yatibu lahu, sauran kuma ya halatta gare shi ya tasarrufin sa a ciki.
Na'am.
Ka gani ko? To anan kaga sai yake ta ai fa qawluhu yusibu ganimatan, da aka ce ai yusibu ganimatan ya samu wata ganima, ai yafuzu bi shay'in, shine ya samu ya samu rabauta da wani abu. Sai yake ta a irin wannan mutum zai je ya samu wata fa'ida, ya ribaci wani abu, to wannan akwai khumusi a cikinsa. Ka gani? To saboda haka waɗannan daga ciki a ruwayoyi, wasu daga cikin ruwayoyi da suka yi menene suka yi ishara, akwai ragowa za mu ƙara karanta sun Allah ya sa mun dawo daga naga kuna nuna mun cewa kamar lokaci yayi.
Na to malam muna godiya sosai.
To babu laifi.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu tafi idan mun da insha Allah za a buɗe, za mu sake haɗa ku da malam domin ci gaba da wannan bahasi. Ku dakace mu. To alhamdulillah masu kallo, muna fatan kuna kusa domin ɗora da wannan bahasi. Mun ji malam yadda yake ta kawo mana bayanai da kuma ruwayoyi wanda suka yi ta nuni akan wajibcin khumusi. Muna fatan kuma za ku biyo mu domin ci gaba da shi wannan bahasi da jin cewa cikin waɗannan abubuwa ne da sauran abin da ya shafi wannan ɓangare. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
Na'am. To Malam Abdullahi, kaga muna ɗan ta samun tabarruki da waɗannan riwayoyi na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam akan cewa ga fa yadda khumusin nan yake. Akwai wata riwaya nan ko yawwa akan wannan riwaya da muka, waɗannan riwayoyi da muka karanto sun yi suna nuna, suna ta mana nuni akai. Kaga mataki biyu muka faɗa. Mataki na farko muka faɗi cewa mafuhumin ita kanta ayar. Ko mataki na biyu muka faɗi riwayoyi na Ahlul Baiti. Mataki na uku kuma shine ijma'i na imamiyya. Shi'a imamiyya sun yi ijma'i akan cewa ai wannan aya bata keɓanci ganimar yaƙi ba na farko kenan. Suka ce kusan haka shi khumusi Ya shafi hatta abin da ba ganimar yaƙi ba. A nan ne kamar magana nan ta Ashekul Ansari, yana Shekul Azam yana cewa wala'allahu li hadha ishtahara bayna al-ashabi at-tamassuku bihi liwujubi al-khums fi mutlaq al-maghnum, bal nusiba al-istidlal bihi ila al-ashab kafatan ada shadh. Yake ce shi wannan ijma'i din dan haka ne ma aka ya shahara a tsakanin fuqaha na imamiyya, ana cewa ana riko da wancan ijma'i din, cewa ijma'i na imamiyya ya yi nuni akan cewa kumsi ya shafi duk wani abu da mutum zai rabauta da shi ya same shi ko da yake cewa wannan kuma dalili ne da aka nasabta shi zuwa ga menene, zuwa ga fuqaha na imamiyya. Yace in kaga wanda bai tafi akan wannan magana ba to shadh ne, wani saniyar ware ne wanda ba za a yi la'akari da wannan maganar da ya faɗa ba. Kaga yake cewa balid da'a fi riyadi, littafi ne a riyadun nadira, cewa al-ijma'a ala umumil aya, cewa a cikin masahibin riyad yana ci sahibin ma'abocin wannan littafi mai suna ar-riyad yana cewa ijma'in imamiyya shine sun tafi akan cewa wannan ayar amma ce ta shafi ganimar yaƙi da kuma abin da ba ganimar yaƙi ba na abubuwan da aka ayyana. Yace mudafan ila al-akhbar al-mustafida al-mufassira laha bil ma'ana al-am, ce idan ka hada kuma da ruwayoyi mustafida, ruwayoyi masu yawa waɗanda suka na Ahlul Baiti kenan, waɗanda suka fassara ma'anar ganima cewa bata keɓanci abin da aka karɓa a gurin kafirai a lokacin yaƙi ba. A wannan ya shafi duk wata fa'ida wacce aka yi bayanin cewa ana fitar da kumusi daga cikinta. Kaga a nan kenan idan muka tsaya a nan za mu ga cewa lallai ashe a wajen imamiyya shine kumusi ana fitar da shi ne akan menene, akan abubuwa daban-daban. Ganimar yaƙi ɗaya ce daga cikin guraren da ake fitar musu da kumusi. Ko akwai abubuwa da kumusi yake wajabta a fitar da musu da kumusi, daga ciki akwai ganimar yaƙi. Haka ne ko? Yawwa, ɗaya kenan. To akwai wasu mustalahat, wasu abubuwa da na san Allah mutane za su iya tambaya. Musamman wani gurin Allah ya ce wannan aya da Allah yake faɗa wa alamu annama ghanimtum, kaga an faɗa ghanimtum. A wani gurin Allah yake cewa a yi zakka, wa aqimu salata wa atu zakata. A wani gurin yace yas'alunaka anil anfal qul al anfalu lillahi war rasuli. Ko sai ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Ka gani ce to wani gurin kuma wa ma afa Allahu ala rasulihi min ahlil qura. Kaga can an magana akan al-anfalu, can an yi magana akan al-khumusu, can an yi magana an ce al-ghanimtum, can an yi magana Ko ka gani ko can kuma an yi magana akan alfai'u da waɗannan abubuwa.
amalihim sadaqatan.
To shine wasu da yawa suna tambaya cewa menene bambanci tsakanin khumusi da kuma zakka? Musamman ma waɗanda sukan yawancin sukar shi a imamiya, yawanci za su soka su ce sun karɓar zakka a kaza, wai sun ce khumusi misali, sai su raba abin. To mutane suna tambaya menene bambanci tsakanin zakka da kuma sai muna iya cewa to akwai inda suka yi kama, akwai kuma inda suka bambanta. Me kama inda suka yi kama shine cewa inda suka yi kama dukkaninsu min al-huquq al-maliyya, da kuma si da zakka duk wasu haƙoƙi ne na dukiya waɗanda aka ce wajibi ka fitar in sharaɗin fitarwa ya cika. Ko zakka haƙƙi ne na shari'a na dukiya wanda aka ce wajibi ka fitar. Khumsi haƙƙi ne na dukiya da idan ya wajaba a kanka wajibi ka fitar.
Wato dukkan
su haƙƙi ne na dukiya wanda shari'a ta sa. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ina suka bambanta? Abin da ake fitarwa da khumsi daban, dukiyoyin da ake fitar musu da khumsi daban, dukiyoyin da ake fitar musu da zakka Daban.
To ga hotuma.
Kaga a nan gurin rarrabuwa ne. Misali, daga cikin abubuwan da ake fitarwa da zakka, abubuwa ne nau'i uku a ɗaiɗaiku kuma guda tara. Suka ce akwai annaqdan, adh-dhahabu wal fidda, wato akwai naqdai, wato zinare da azurfa. Idan aka ce almaskuka ne ko almaskukai ne bisa katil mu'amala, zinare da azurfa waɗanda aka ƙera su, da aka ƙera su ɗin an yi kwandalaye ne na kuɗi da ake yin mu'amala da su. Ma'ana yanzu officially a gwamnatance ko a al'adance, yanzu in za ka je kanti ko in za ka je kasuwa ko in za ka je kai siyayya, zinare ne ko azurfa aka yi kwandala da shi, shi za ka ɗauka ka je ka bayar a baka abin siya. Idan sun cika wannan sharaɗi ɗin, maskukai ne bisa katil mu'amala, an ƙera su ne a matsayin yanzu su ne kuɗin da ake kashewa, to a sannan zakka ta hau kansu.
Na'am malam.
Ko A tarihin musulunci tun bayan tafiyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, za mu ga ai a tarihin musulunci ana ko tun lokacin ma'aiki za mu ga duk yawancin abubuwa na shari'a, haƙoƙi na shari'a, sai ya ga ana lissafinsa da menene?
Na ji wannan, eh.
Da zinare da azurfa. Kaga yana daga cikin mu'ujiza ta wannan addini na musulunci. Wannan zinare da azurfa da musulunci ya ɗauke su a matsayin dukiya, har yau har kwanan gobe su ne dukiya bizzati. Ana ce ai akwai almalu zatan, ko ba haka ba ne? Akwai kuma almalu bil wasata, abin da yake dukiya ne amma shi akan kansa ba dukiya ba ne, i'tibari ne saboda wani abu. Kama abin da ya shafi takardu kuɗi ɗin nan, ba takarda ce ba kawai aka je aka ɗan yi design ɗinta, ko ba haka ba ne? Da aka yi ɗan design ɗinta aka ce wannan 10, shi kenan yanzu 10 ce, aka buga wannan a jikinta 5, aka ɗauke ta a matsayin 5. Ita dai wannan ɗin aka ga dama gobe aka cire lamba 5 aka sa mata 10, yanzu kuma sunanta 10. Haka ne ko? Amma kaga wannan ita takarda ɗin sai aka ce a asali ba ita ce dukiyar ba, amma akwai wani abu da ya bata itibarin ta zama yanzu tana wakiltar dukiya. Haka ne ko? Yawwa, bayani ne mai tsaho a cikin fiƙo. Wai in aka ce almalu
kenan waɗannan su zama a gwamnatance, a hukumance ana mu'amala da su.
A gwamnatance aka ce ko urfi. Ai shi yasa na ce bayani akan menene annuqud, me kuɗi, wannan yana da bayani mai tsaho. Daga cikin sharaɗi shine ya zama yana da itibari. Ban san me fasara itibari ba. A'a, mutane sun la'akari da shi a matsayin cewa wannan abun za ka iya biyan buƙatar ka ba da shi a baka abin da kake buƙata. Ko ba haka ba ne? Ana wannan la'akarin ko dai gwamnati ce ta sa ta ce to yanzu daga yau wannan abin shine abin da kuɗin da za a kashe. Ko kuma a al'adance ne aka wayi gari ya zama kawai yanzu shine kuɗi. Ko? Da an ka duba a tarihi menene? Ba akwai abin da ake cewa wuri ɗin nan ba, wani dan bawo bawon, wani dan dodon koɗi misali, an ce da can shi ake kashewa. Ko? Ka gani gobe ba mu san kuma me za a zo da shi a ce shine kuɗi ba. Takaddun nan na kuɗi ai daga baya suka zo da can babu su.
sosai,
To ala ayi halin shine cewa su zinare da azurfa su akan kansu su dukiya ne. Haka ne ko? Su akan kansu su dukiya ne. To su waɗannan idan ya zamana su ne ake kashewa a matsayin kuɗin kashewa, to yanzu sakamakon an ƙera su a matsayin su ne kuɗin kashewa, to yanzu ko su ya hau kansu, afuwan zakka ta hau kansu, ko zakka ta hau kansu. Na'am, kaji ɗaya kenan.
Wannan sharaɗi ɗaya
kaji ɗaya kenan. Na'am. Sannan al'ibilu wal baqaru wal ghanamu, da akwai raƙuma da shanu da kuma tumakai. Su ma idan suka cika sharuɗan su, mutum yana kiwon raƙuma, mutum yana kiwon shanu, mutum yana kiwon tumakai da awakai. Yawwa, idan suka kai wato ainihin nisabi wanda za mu bayani a mahallinsa a cikin kuma shi, kada Malam Abdullahi ka ce mana to yanzu kuma ya nisabin su yake. Yawwa, shi ma muka zo ɓangaren sa kaga sai mu bayani. Kaga su ma waɗannan in suka cika sharuɗa sai a fitar musu da zakka.
Sai abu na uku kuma alhintatu wa sha'iru wa tamru wa zabibu bi shuruɗin khassa.
Wannan
Ka akwai alkama da sha'ir da inibi da dabino da busasshen inibi, su ma in suka cika wasu sharuɗa sai a ce za a fitar musu zakka. To kaga waɗannan abubuwa ɗin guda uku a dunkule, guda tara a rarrabe, su ne ake fitar musu da menene? Ake fitar musu da zakka. Kaga nan abin da ake fitarwa da zakka ya bambanta da abin da ake fitarwa da khumsi. Ka gani?
Duk da yake ba ku bayyana ba.
Yawa. Da aka shi kuma khumsi, me ake fitar masa da khumsi? Ka ce khumsi wasu abubuwa ne guda bakwai ake fitar musu da khumsi. Sannan abubuwa guda bakwai ɗin nan, wasu daga cikinsu a yanzu idan muka ɗauka kamar yadda malamai suke bayani, to abin yana komawa ne ga tsarin wato abin da yake alhakimu shari'i. Wasu kuma malaman suka ishara da cewa gwamnati. Ma'ana yanzu akwai abubuwan da idan mutum ya zo ya same su, to yanda ƙasa ta yi hukunci akan waɗannan abin, to shine dole za a bi wannan tsarin. Kaga suka ce daga cikin abubuwan, abu na ɗaya da ake fitar masa da kuma ce ganaimul harbi, ganimar yaƙi. Kaga ɗaya kenan, ganimar yaƙi ɗaya ce daga cikin abin da ake fitar masa da kuma. Na biyu al-ma'adinu, ko ma'adanai. Ka gani me ma'adinu? Kaga shi ma za mu ga kamar abubuwa na arzikin ƙarƙashin ƙasa, ko kamar abin da ya shafi ƙarfe, ko kamar abin da ya shafi wannan an azurfa in a ƙasa ake haƙota, ko ba haka ba ne? Wannan abubuwa arzikin ƙarƙashin ƙasa da na ƙarƙashin ƙasa da ake fito da su, kaga waɗanda su ne ma'adinu, to kaga za a fitar musu da kumusi. Abu na uku kuma alkanzu. Alkanzu kuma shine menene? Almalul madfunu, ko dukiyar da an binne ta amma ba a san ta suwaye ba. Misali ana zuwa ana cikin haka kawai sai aka ga menene? Sai aka ga wata akwatu tana cike da zinare, ba wata alama da za a gane ta suwane ne. Wataƙila ma malaman binciken kayan tarihi su zo su ce wannan akwatin da kuɗin sun yi shekara miliyan, sai su ce masu ya shekara miliyan 1. Haka ne ko? Haka ne ko? Ko su ce ai shekara abin dubu kaza misali. To in wannan aka ce babu wata alama ta masu shi, to kaga wannan ya zama dukiyar da za a fitar masa da kuma sai. Amma shi yasa aka ce kaga yanzu da wannan alma'adinu ɗin nan, arzikin ƙarƙashin ƙasa, da kuma abin da ya shafi kanzu ɗin nan, ko to idan ya zamanto taska wata misali tana iya a yanzu kamar zan za mu ga a ƙasashe sai a ce duk wani abu da aka haƙo shi wanda yake da alaƙa da tarihi, a ce to wannan abin kai tsaye menene? Yana komawa ne ga lalitar gwamnati, ko kuma yana komawa ga gidan tarihi, gwamnati take da iko da shi misali ba. Ka gani ko? Yawa. Kuma akwai alghaus, shine nutso, mutum ya je ya linƙaye nutso ya je ya samo lu'ulu'u misali, ko in ya je nutso a cikin ruwa ya samo lu'ulu'u, kaga tsada ne da lu'ulu'u, shi ma akwai gwargwadon yanda in ya kai sai mutum zai fitar masa da kumusi. Za ka ce almalul halalul makhlut bil harami, dukiya ce ta halal amma tana cakuɗar ta haram. Ta yaya? Tana yi wa mutum yana cikin harkokinsa ya ringa yake halal yake haram, ko sai kuma daga baya sai ya zo ya tuba ya ji tsoron Allah. Za ka ce to a nan idan ya riga ya san masu wannan dukiyar, to ya ba su kayan ya kai musu kayan su.
da ta shiga ciki,
Amma bai sani ba, an daɗe ana ta yi ba a san da wa aka abin nan ɗinsa ba, aka ce to a fitar mata da kumusi. Za mu zo mai bayanin ɗaya bayan ɗaya na wannan me matsayin kowanne. Aka ce al'ardu allati yamtaliku hadhimmiyu min al-muslim, ay yashtariha adh-dhimmiyu min al-muslimi, dukiyar da ainihin dhimmi ya zamanto ya siye ta daga musulmi. Abu na bakwai shine arbahul makasibi, ribobi na tsururuci, ribobi na harka ta wani nema, kasuwanci ne, aiki ne, wata sana'a ce mutum ya yi, to wannan riba ɗin ita za a fitarwa da kumasi. Kaga waɗannan su ne abubuwa guda bakwai. Kaga ana mun ba wancan amsa da ya ce komai ka samu sai ka fitar da kumasi, ba haka ba ne. Waɗannan abubuwa ɗin da muka faɗa Guda bakwai, bari mu maimaita. Kowa in yaji wancan yana magana sai ce a imamiyya ba haka bane. Abu guda bakwai ne. Na farko ganimar yaƙi, na uku ma'adanai, na huɗu kanzu, na uku afwan kan na ɗaya shine ganimar yaƙi, na biyu ma'adanai, na uku taska, na huɗu abin da aka ciro shi daga ƙarƙashin ruwa, na biyar shine dukiyar da ta cakuɗa da haram, na shida shine ƙasar da zimmi ya siye ta daga musulmi, na bakwai shine riba ta abin da mutum ya samu wata riba ta wani nema da ya yi. Haka ne ko? Ce waɗannan abubuwan su ne ake fitar musu da kumasi.
Wato yanzu duk
Yawa, kaga yanzu kaga mun faɗi inda kumasi yake yana da ishtiraki, yana da jiha mushtaraka, jihatu ishtirak bainal khumusi wa az-zakati, ko cewa dukan su haƙƙun mali, haƙƙi ne na dukiya. Amma wajen me ake fitarwa da khumusi daban, zakka kuma abin da ake fitar mata zakka daban. Kaga ta wannan janibin. Sannan ta janibin adadin abin da ake fitarwa ma sun bambanta. Ita zakka ana fitar mata da ko dai 10% wani lokacin, wani lokacin kuma 5%, wani lokacin kuma a fitar mata da menene a kwata ma za a fitar mata.
To, na'am.
Haka ne ko? Na cikin kwata na cikin 10%. Ka gani ko?
Ga kowanne akwai.
Yawa, wani lokacin a fitar da 5%, wani lokacin a fitar da 10%, wani lokacin a fitar da a rabin 5%. Kaga 2.5% kenan. Ya danganta da yadda mutum ya yi noman. A'a, ruwa ne daga Allah ya sauka, ruwan sama da shi ya shayar da wannan ita abin da aka yi noma din, shuka din, ko ku a'a noma ne aka yi na rani misali, aka sanya aka jono ruwa, ko aka haƙa rijiya, ko aka haɗe da wani dam ko wani abu da sauransu dai, ya rage. Kowanne akwai lissafin yadda ake fitar masa. Shi kuma khumusi ana fitar da 1 cikin 5 ne na riba.
Allahu akbar.
Ko? Yawwa, shi haka yake. Yawwa. Kaga wannan, kaga mun yanzu mun gane me bambanci tsakanin khumusi da zakka. Haka ne ko? Sai abin da ake magana akan al'anfal.
To.
Menene anfalu ɗin nan? Qulil anfalu lillahi war rasul.
Yasalunaka an anfal.
Maganganu na malamai da yawa.
To.
Lalle maganganu ne masu yawa.
To.
Akan wai da anfalu da khumusi da abu ɗaya ne. Akwai ma waɗanda suka ce ai ayar anfalu aka saukar a Badar.
To.
Yas'alunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Suka ce ai an sa an je an yi yaƙi ne na Badar, sai aka samu ganima.
To.
Aka ci nasara da kafirai mushrikan Makka. Da aka ci nasara da su sai aka samu ganima. Da aka zo kuma sai saɓani ya shiga.
To.
Waɗannan suka ce a ga yanda za a yi, waɗancan suka ce ga yanda za a yi.
Wato da dattawa da samari.
Yawwa, kafin ce ni ko kissa ce ba na so ba sai na fito na ina so in ce an samu saɓani sahabbai da suka yi yaƙin Badar, a yadda wasu ruwan suka faɗa, sai suka samu saɓani akan ta yaya za a raba ita wannan dukiya ganiman nan da aka samu. Sai wasu malamai sai suka ce sai Allah ya ce to ya kai manzan Allah kul ka gaya musu ai al'amfalu, ai wannan ganima din, sai suka ce al'amfalu bi ma'anar ganima, suka ce ai al'amfalu ai wannan ganimar da aka samu lillahi war rasuli, kawai ba ku da haƙƙi ciki, ba ku da rabo a cikin ta, kawai ta Allah da manzansa ce, shikenan yanzu ku ba ku da komai a ciki. Ka gani ko? Shikenan daga nan menene? Shikenan ba su da haƙƙin menene ko masi. To don haka shine Yawa, wannan siga ta wannan magana ta farko kenan ko, inda wasu suka kalli abin ko yadda wasu suka kalli abin suka ce to shikenan sai aka ce ba a da siga ta kumasi, to ba su da kaso a ciki.
wannan siga ta farko.
A can kuma aya sai ta zo su ce mana wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Ha, da aka ce to ai can ai al-anfalu, suratul Anfal ai ta ce ba ku da kaso a cikin ganima. Ita kuma wannan ta zo ta ce a'a za a raba ganiman nan.
Lillahi Walil rasuli walidhil qurba wal yatama wal masakini Wa ibn sabil.
Walin rasul. wa ibn sabil.
Ko sai ta ce ga yadda za a yi.
To.
Aka ce ma'ana yanzu suna da kaso a ciki menene? A cikin ganima. Za a ɗau ɗaya cikin biyar ɗin ganima ta yaƙi, ko ba haka ba ne, a bawa Allah da manzansa ko da sauransu. To shine wasu sai suka ce a kaman baduwan, wato abin da ake ibtida'an, in ka kalla sai ka anna bainahuma ta'arud wa tanafin, kama akwai karo tsakanin ayoyin.
Nan an ce babu, Nan kuma-
Waccan ta ce ba ku da kaso a ciki, wannan kuma ta ce a za a kasa.
Ga hima da waɗanda
Ka gani ko? To malamai suka ce a aya ba magana, a babu wannan aya, kowace mahallinta.
To.
Ko ba ka ba? Yanzu na tsallake duk tafiya din, aka ce kaza, aka ce kaza, aka ce kaza, wannan a karanta a zauren ilimi.
To.
Haka ne ko? Amma a nan ɗan bayanin da zami shine wasu suka rarrabe, suka ce ai babu bambanci tsakanin wannan ayar ko da ta faɗa tana magana akan wasu abubuwa ne masadiƙo daban, waccan kuma ta amfalu tana magana akan wasu masadiƙo daban.
Sai an je makaranta kenan wannan. To ga
Sai suka ce ai al'amfalu ma yastahiqquhu al-imamu min al-amwali ala jihati al-khususi kama kana lin nabiyyi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Suka ce ai amfalu ɗinnan wata dukiya ce wacce kawai annabi take banta, bayansa sai imamai na Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam.
Allahu Na'am.
Amma menene, wace irin dukiya ce wannan? Shine cewa suka ce ma asalin kalmar amfalu ɗin nan, suka ce daga nafal ko nafil, bi ma'anar ziyada.
Ziyada.
Ko ba haka ba? Kama aka ce katif, za a iya cewa kuma katif, ko katif, katif, za ma iya cewa kitif, duk suka ce a luga haka ne.
To ga
Ma'ana ko suka ce to wannan aka ce nafil bi fatihil fa'i, bi fa'il kalima wa ainil kalima, yani nafil ko nafal, ko kuma bi kasril ain nafil, aw bi fathil aini nafal, aw bi kasr bi sukuni, afwan, bi sukun, ko dai bi fatihil aini a ce nafal, fa ɗin nan ita ce ainul kalima, nun ita ce fa'ul kalima, tunda duk kalma a larabci ana iya auna ta da fa'ala.
Eh, bai Eh, ƙwarai.
Ko ba haka ba? Aka ce nafala yani fa'ala, nafil fa'al, nafal fa'al. Suka ce ko dai bi fatihil ain allati hiya madha, hiya alfa, sai a ce nafal, ko kuma bi sukunil ain sai a ce nafil, ai daurin ita faɗin ko. Sai suka ce in aka ce nafil ko nafal, ai tana nufin a ziyada, daɗi. Ma'ana wani abu ne wanda Allah ta'ala ya yi wa annabi ƙari, ya ce an ƙara maka wannan.
Wato kamar da ake cewa salatin nafila ke.
Shi yasa ake cewa salatun nafila. Suka ce eh, wa salatun nafilati minha, ai wani abu ne wanda bayan kayi sallar ka ta wajibi, in ka ga dama sai ka ƙari, sai ka yi ƙari don ka samu lada.
To ka zo da nafiloli.
Ko suka ce shi yasa ake cewa jika ma nafil ne, wa yuqalu lil hafid nafila, ana cewa da jika ma nafila saboda me? Ai ƙari ne akan da abin cikin kwai ne.
To ga wato kamar Annabi Ibrahim da Allah ya ce wa lahu Ishaqa wa Yaquba nafila.
Ko Na'am. To kaga ai wannan ai su kaga wa Yaqub ɗin kaga jika ne, sai ya zama nafila ne, ƙari ne bayan an ba da ɗa, sai kuma aka ƙara masa ma da jika.
Allah gata malam.
Ka gani ko?
Ahsanta malam.
Yawwa, kaga suka ce shi ma yana daga ciki. To anan sai suka ce ai al-anfalu jam'i ne na nafal ko nafil.
To gata malam.
Don haka menene nafil? Suka ce a ziyada. Ka gani? Don haka wani ƙari ne Allah ta'ala na dukiya ya mallaka wa annabi.
Allah.
Wasu suka ce ai mansab ɗin ne. Ba ina faɗan maganganu ne duk nan da nake faɗa naƙali nake yi.
To ga wata
Ko cewa ai an ƙara ne an ba manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma kamar ya sai suka ce ai wal anfalu kullu ardin khariba ba da ahluha.
To.
Ko suka ce ai anfalu ɗinnan ana nufin duk wata dukiya da take wato ta zama kufai, duk wata ƙasa Al'amfalu kullu ardin khariba, duk wata ƙasa da ta zama kufai,
Na'am. Wato
ba da ahaluha, mutanenta sun shuɗe.
Na'am malam.
Da za mu kaddara mu zo ga wani gari, ga wasu abin nan da wasu gonaki da wasu gidaje, tintini ma'abota abin sun shuɗe, ba magada ba komai, wannan ya zama shi kenan ba mai shi.
Tahi, eh. To ga
Suka ce to wannan mulkin mallaka annabi ce, bayan sa mansabin shine alhaki a imami.
Na'am malam.
Haka ne ko? Wasu daga baya suka ce to yanzu ba imami, sai suka ce alhakimun shar'i. Wasu suka ce a abin da ake nufi daula, misali nake bayarwa.
Son to malam.
Ka gani ko?
To ba laifi malam.
Yawa. To lokaci yayi ne?
Mana ana mana ishara lokaci.
To babu laifi.
Ban san in mun dawo insha Allah.
To ba laifi.
Kafin mu samu masu kira. Insha Allah sai ya zama kun ƙara yin bayani don ƙara fito da abubuwa ɗin.
Ba laifi. To babu laifi.
To malam muna godiya insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu tafi. Idan mun da insha Allah za mu sake buɗe layi ko mu haɗa ku da malam. Idan ba a samu kira ba sai ya zama mun ƙara shan abubuwa insha Allah. Da fatan za ku dakace mu. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawa, muna fatan kuma kuna kusa domin ɗora daga inda muka tsaya. To akar makalla, ina ganin kafin mu ci gaba da shi wannan bahasi, bisa dukkan alamu akwai wasu tambayoyi da suka shigo cikin wannan zaure mai albarka.
To babu.
To tambayar mu na farko wanda muka samu daga wani ko in ce wata baiwa Allah, take cewa mutum ne ya saki matarsa saki uku amma a cikin kalma ɗaya. To wai menene zai faru ko ya wakana kenan za mu ce ko hukunci akan haka ɗin?
To
Musamman a makaranta ta mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
Mu ba da amsa kenan ko?
Na'am.
To dai kamar yadda muka sha faɗa shine cewa a fiqihu na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, bisa dogaro da sunna tafiyayyen halitta Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, shine ba a sakin mace saki uku.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To.
Idan mutum ya buɗi bakinsa ya ce da matarsa na sake ki saki uku, to bata saku ba.
To ga ta wala.
In dai da wannan kalmar ne ya ce na sake ki saki uku, to ba saki ko ɗaya.
Allahu akbar. Na'am malam.
Yawwa.
Wannan kuma bisa
Yawwa, bisa dogaro da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa mutumin da ya zo ya buɗi baki ya ce da matarsa na sake ki saki uku, sakin nan bai yi ba. Ko?
Na'am.
Amma idan cewa ya na sake ki sai kuma ya ce uku, to nan saki ɗaya ne ya afko.
To. To ga wata malam.
Amma in cewa ya na sake ki saki uku, yana nufin yanzu wannan kalmar yana nufin ita yake nufi saki uku. Aka ce ko ɗaya bai afku ba.
Na'am malam. Allah tana nan matsayin.
Yauwa, amma idan cewa ya na sake ki sai kuma ya ce uku, to sannan ne sai a ce to saki ɗaya na farko nan da ya ce na sake ki, idan sauran sharuɗa sun cika, to shine sai a ce saki ɗaya ya yiwu.
To. To. Na'am.
Amma sauran biyun babu su.
Akar
Sannan wani ƙari akan wannan abun, wasu suna maganar cewa saki abubuwa guda uku babu wasa a cikinsu.
Na'am. Na'am.
Daga ciki akwai saki.
To. Ƙwarai.
To abin kaga muna maganar fiqihu a fiqihu na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
Na makaranta. Ƙwarai.
A mutum yana raha da matarsa, yana so ya jaraba ya ga irin san da take masa, sai ya ce na sake ki. Ayan ya ce na sake ki, ai sauran sharuɗan fa.
Allah gata
Ko ba haka ba? Sai haka ya ga hankalinta ya tashi misali, a ashe tana so na, wataƙila wani ɗan saɓani aka samu.
Allah gata mana.
Ya sai ya ce bari in jaraba ta in gane misali. Shi in haka ne, idan ba jiddu, sai dan haka a cikin sharuɗan saki akwai aljiddu.
Na ƙasdi.
Mutum ya, ko ba haka ba, mutum ya wato alƙasdul jiddi.
Na malam.
Ko alƙasdul jiddi ya zama da gaske yana nufin ya sake ta.
Tare da sauran sharuɗa kuma.
Da saurare da sauran sharuɗa.
Akar makalla.
Ba wai kawai daga mutum ya zo ya ce da matarsa ya sake ta shikenan ba, akwai wasu sharuɗan kuma.
Na'am, ma ba shi kenan ba.
Akwai sharuɗan.
Na'am.
Akwai ɗazu ma ina jin akwai tambaya da ta zo, shine cewa matar da mijinta wai ban sani ba ko ta cewa ya tura mata ta WhatsApp, sai ya rubuta, ya yi mata text ya ce na sake ki saki uku.
Na'am. To.
Muka ce babu ko ɗaya a ciki, ba saki ɗaya, ba na biyu, ba na uku, balle na uku.
Na'am.
Haka ne ko? Saboda menene? Saboda menene? Ba a makaranta ta Ahlul Baiti ba a yin saki bil kitaba, la yaqa'u talaqu bil kitabati.
To ga to.
Saki baya yiwuwa ta rubutu, ka rubuta takarda ka tura mata na sake ta, ka sake ta.
To akar makalla, a nan matsalar da za a fuskanta a nan shine idan shi matsala a makarantar shi misali irin wannan ya halatta, ko kuma misali bil akasi ita mabiya makarantar Ahlul Baiti ce, shi kuma mabiya wata makarantar daban. To nan ne ya dai za a warware irin wannan matsala din?
Shi a nan shi a nan Idan ya zama ita mabiyar tana bin makarantar Ahlul Baiti, amma shi ba mabiyin makarantar ba ce.
To. Na'am mana.
A ƙa'ida sakin da yayi ba ta saku ba.
Ya
Amma tun da a mazhabarsa shi haka sakin yake, to mu ya halatta mu aure ta misali. Saboda menene? Shi a wajensa saki ya yiwu.
Na'am.
To ya halatta kai mabiyin Ahlul Baiti ka aure ta. Saboda shi wanda ya sake ta din a gurinsa shi yana nufin saki ne ya yiwu.
Na'am mana.
Kai amma in ka zo za ka yi wannan sakin, ko kuma shi yanzu ya zo ya ga cewa to fa gaskiya na fahimci ƙa'idar saki ɗin nan a makarantar Ahlul Baiti gaskiya tafi mafita.
Na'am mana. To.
A da yawa suna tambaya su ce da Allah malam a gaya mana wai a makaranta ta Ahlul Baiti ɗin nan da Allah wai ya ake sakin aure.
Na ga Allah.
Muna zaune ne wai sai mijin yar gidan nan sai muka ganta da takarda an rubuto wai ya sake ta saki uku. Babu yanda za a yi ne. Ce to idan kuna nufin a gaya muku hukunci na fiqihu na makarantar Ahlul Baiti kuma kun yarda za ku karɓa ku yi, sai mu gaya muku.
Akar Ƙwarai.
Ka gani ko?
Sosai.
Tunda a gurinmu shine hukuncin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ƙwarai. Na'am malam.
Ka gani ko? Saboda haka idan irin wannan Yawa, sai a ce sakin nan bai yiwu ba.
Wato sai a ce sakin bai yi ba. Na'am malam.
Shikenan.
To malam muna godiya. To malam za mu tafi abu na gaba, shine mutum ne yake sallah sai ya mance bai yi tashahhud ba. To har ya kai ga raka'a ta uku. To a nan ya zai yi kenan?
To wanda ya tashi shi tashahhud yana daga cikin abin da ake ramawa.
Na'am. To.
Idan mutum ya tashi ya yi wato ainihin raka'a ta biyu, ya ɗago daga sujjada ta raka'a ta biyu, sujjada ta biyu a raka'a ta biyu, kaga ai ya kamata ya zauna ne ya yi tashahhud.
Sosai.
Abin da wasu suke ce masa tahiya ko? To Ya kamata ya zauna ya tashahhud ne.
Sosai.
Sai bai haka ba sai ya miƙe tsaye.
Na'am.
To mutuƙar bai yi ruku'u ba.
Na'am malam, afwan, akwai wani malami su mallahi.
Na'am.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To malami, barkamu da wannan lokaci.
Malam Abdullahi, barka da dare.
Barkanmu dai malam Taraba ne ko?
Danganan malam Taraba.
Danganan malam daga Taraba. To muna muka maraba.
Barka da ƙoƙari, muna ma mai sunan malam gaisuwa da jinjina.
To yana jin.
Masha Allah.
Wannan karatu ya zo a daidai lokacin da ake buƙata, don da ko wani clip na wani dokta da yake yawo a social media yana inkari akan maganan Shi'a kan maganan humusi, yana magana humusi ya takaita ne kawai a wajen yaƙi. To amma su Shi'a sun faɗaɗa shi har ya shiga wasu wurare. To kaga wannan karatu yanzu malam ya faɗaɗa, ya karanta mishi karatu, ya fassara mishi luga sosai yadda ya kamata. Wannan karatun ya zo a daidai gaba lokacin da ake buƙata.
To masha Ilahi amin.
Allah ya saka da alheri. Allah mun amfana sosai, alhamdulillah. Allah ya ƙara fahimta.
To, masha Allah.
Kai da malam. Muna jinjina, muna kai da malam.
To masha Allah.
Masha Allah.
Muna gaisuwa.
Daga Taraba, danganan malam.
To malam.
Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
Na'am, ga hatta kuna bayani akan wannan mai tashahhud.
Yawwa, to. Na'am, to kaga idan mutum ya manta tashahhud bai yi ba, to idan ya tashi tsaye, yana tsaye yana cikin karatun Fatiha ko karatun sura, sai ya tuna a ashe fa bai yi tashahhud ba, to sai ya koma ya zauna.
Na'am malam. To. Na'am.
Sai ya tashahhud ɗin nan. Amma bayan ya idar da sallah ya yi sallama, to zai yi sujjada guda biyu ta rafkanwa, sajda ta sahawi.
To.
Idan kuma sai bayan ya riga ya shiga ciki ya yi ruku'u, Ko ba haka ba?
Na'am. Wato ya
Da zarar ya shiga ruku'u, da zarar ya shiga yayi ruku'u sai ya tuna, to anan ba zai dawo baya ba, sai ya ci gaba ya ƙarasa sallarsa.
da sallah,
Idan ya ƙarasa sallar sai kuma ya zo idan ya kai ƙarshe ya yi sallama, sai ya zo ya menene, sai ya rama wannan tashahhud din nasa. In ya rama wannan tashahhud din nasa shikenan, kuma sai ya sallama, sai ya sujjada guda biyu ta rafkanuwa. Shikenan an gama da wannan matsala.
To malam, to malam, sai wannan mai tambaya na gaba wanda yake tashin yana halatta ko kuma yana yiwuwa misali mutum ya tattara ƙasa a gaban shi ya sa ta kamar matsayin mahalli na sujuda, wato kamar turba kenan.
A to ai shi turba ai ƙasa ce ai.
To ga wata
Shi ne muka idan ga ƙasa a gabanka haka ce wai inda ba ƙasa ake gaddama ko ko. Idan da ƙasa a gabanka ai shi kenan. Kawai sai ka yi menene?
Na'am.
Sai ka yi sujjada ka kai. Ko? Idan kuma a'a ka ɗebi ƙasan ne inda ba ƙasa ɗin sai ka zo kai ka zuba ƙasar ka yi duk ka samu ka yi haka. Turba ai ba wani abu ake nufi ba, ƙasa. Shine turba ko?
To eh, ƙwarai.
Yawwa.
Sosai.
Na'am.
To malam, muna godiya sosai, Allah saka da alheri.
To ba laifi.
To bari mu duba saƙunan nan daga cikin wanda ake turowa. Mu ga in sun yi daidai da abin da ake magana a kansa. To ga ta malam, shi wannan mai saƙo wanda ya fito mu daga Nazifi Awal. Yaga an yi aiki ta salam, barka ku da yau. To barkan mu baki ɗaya. Muna godiya sosai da wannan saƙo naku. To akar makala yana ganin za mu dawo zuwa gari ku saboda sauran saƙuna ba su shafi wannan ɓangare da muke magana ba kenan. Na'am.
Na'am, akwai tambaya da wata baiwa Allah ta turo.
Na'am.
Cewa wai akan dangana da abin da ya shafi dukan yaro.
To.
Cewa ya halatta yaron ta yi laifi ta dake shi. To kaga mun taɓa mun sha yin magana akan wannan ko? Cewa shi duka wato a matsayin a matakin tarbiyya bai halatta duka ya zama shine ma'aunin tarbiyya din ba. Kawai daga yaro ya yi kuskure ko an gane ko ba a gane ba sai fawo fawo a dake shi. Kaga wannan ya zama akwai nau'i na abin da ake ce masa attashafi. Kawai ranka ne ya ka ji haushi ko ka fusata sai ka huce haushin akan yaro. Wannan dan kai ka haifi yaro, to kuma duk da haka bai halatta ai haka ba. Na'am, akwai gurare da aka nuna cewa a'a ita duka din da adadin yau ya kamata a yi duka din ba shine mataki na farko ba. A'a, wani mataki ne na ƙarshe a tarbiyya. Wato idan akwai wasu hanyoyi da za a zo na janyo yaro a jiki, watakila wani yaron in ka ma saba masa ɗan harara ɗan kallon san aka ya fahimci cewa abin da yake yi ba daidai ba ne. Ko akwai yana gane kallon da an masa ana nuna cewa abin da kake ba daidai ba ne. Amma in ya zama na cewa kawai duka ne, to wannan bai yi ba. Saboda haka akwai matakai da yawa da za a bi na janyo mutum a jiki. In wanda za a yi wa nasiha ne ya fahimci a ce kaga ka daina kaza, ka daina kaza. In na a hana shi dan yin wani abu ne, ko na a ce to ba za ka yi kaza ba sai an ma kaza, ko kuma tun da kai kaza yanzu ba za ka yi kaza ba. Irin wasu abubuwa, wasu hanyoyi dai ya zamanto cewa ana bi matakai matakai. Saka ce shi kuma idan ta zo a ƙarshe gaba ɗaya duk hanyoyin da aka bi ba su yi nasara ba, to shi kuma wani irin doka ne? Kawai shi kenan mutum sai ya ɗauki madoki ya ta tafkar yaro, ya ɗau bulala ya ta tsandara wa yaro ya faffasa masa jiki irin wannan, ko kuma a'a ya samu wani madoki ya ta dukan yaro. A'a, shi ma bai halatta ba ka daki yaro har jikin yaro ko ya fashe ko ya kumbura ko ya ja ko ya baki. Duk idan mutum ya wannan, akwai yanayi da zai zama diya ta hau kansa, kuma wajibi ne sai ya biya wannan diya din. Saboda haka akwai ma wanda yake magana akan cewa wai wannan yanayi da ake yi na makarantu, za a ga cewa musamman makarantun mai irin na allo, Za a ga daman an saba akwai bulalai.
Bisa al'ada.
A samu mutum a ta zabga masa bulala, a ta tsandara masa bulala har sai an faffasa masa jiki ko. To shi ma wannan kaga bai halatta ba, sabanin shari'a ne. Babu inda aka ba wa wani malami izini kawai shikenan dan kana koyar da yaro karatu sai kawai ka same shi kai ta tafkarsa, kai ta dukansa, kai ta tafkarsa.
dama
To wannan shi ma wannan fasa jikin da za a yi wa yaro da wannan kumbura masa jiki da za a yi, dole sai an biya diya ta wannan dukan da aka yi masa. In jini ya fita shi ma akwai gwargwadon diya da dole sai an biya shi. Yawwa.
Lalle akwai buƙata a yi taka tsantsan da wannan ɓangare kenan.
Na'am.
To malam, muna godiya sosai.
To masha Allah.
To akar makalla, za mu dawo kanku dangane da bahasin da ake yi, musamman abin da ya shafi abubuwa da ake fitar ma da musamman waccan kalma ɗin da kuke magana ta amfal.
To kaga mun yarhamkallah. To kaga mun yi magana akan abin da ya shafi, ko in ce muna magana akan abin da ya shafi wannan amfal. Suka ce abin da ake nufi da amfalu shine cewa dukiya ce wacce ta keɓanci annabi, bayansa imamai, bayansa sai alhakimin shari'i. Cewa ai dukiyar da wata kufai wanda ya zamanto, ko in ce ɗaya kufai ɗin yana daga misalsalinta, cewa mutanen ma'abuta ita masu ita sun shuɗe, babu su, ba magadansu, babu wani alama ta cewa ga masu ita. Aka ce to wannan za ta koma ga menene? Ga manzo sallallahu alaihi wa sallama. Za ta koma ga wasuwa, za ta koma ga magadansa bayan bayana, imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Daga cikin misalai aka ce a kaman akwai ƙasa wacce take ƙasa wacce take mawat ko al'aradil mawat, ƙasa wacce take ba a zo an raya ta an mai da ita gona ba, ba a raya ta an mai da ita wani abu na rayuwa ba, kawai tana nan yadda take a sarƙaƙiya, ko bishiyoyi ne a cikin, ko wasu tsaunuka, ko saman dutse, ko ƙasan dutse, wasu irin abubuwa waɗannan. Aka ce duk irin waɗannan dukiyoyi wasu abubuwa ne waɗanda ba mai su, to za su koma ga ainihin imami a manzo da kuma imamai a bayansa.
To da imamai ba su
sai alhakimin shari'i shine mujtahid alai, kamar yadda za mu yi bayani, ko da yake na ce akwai bayani akai. Haka ne ko? To sai suka ce amma abin da ake nufi da fai'u kuma shine, fai'u shine dukiyar da kullu ardin lam yujaf alaiha bi khailin wala rikabin, walakin salahu sulhan wa a'taw bi aidihim ala ghairi qitalin. Sai shi kuma fai'u ana nufin duk dukiyar da ya zamanto cewa ba tare da an yi yaƙi ba, salin alin sai suka ga dama, ko ba haka ba ne?
wato
Ko sai suka nan akwai magana, shin ya keɓanci ƙasa ko kuma bai keɓanci ƙasa ba? Ko ba haka ba ne?
To da dukiya.
Yauwa, cewa ai dukiya, ko mu ce nan a lafazin ai ƙasar da ba a yaƙi ba, wasu wanda ma ake magana cewa ai hatta Fadak da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba wa Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha, ya ba ta ne a daga ita wannan fai'u din da ya zama an ba wato ainihin Yahudawa na menene, na Khaibar, waɗanda aka yi sulhu aka baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka irin wannan dukiya ɗin da ya zama an baiwa manzon Allah ba tare da an yaƙi ba, ko to shine ake ce mata fai'u.
da Ahsanta. Na'am. Akwai wani saman layi.
Na'am.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam.
To malam, barkanmu da wannan lokaci. Ya Allah.
Suna na Huzaifa daga jihar Bauchi.
To malam Huzaifa, mana maka maraba da shigowa cikin wannan fili.
Barka dai, ya jama'a, ya ayyuka?
Alhamdulillah, sannan ku da ya kai da ku.
Alhamdulillah. Na ce game da Game da kumusi da zakkan nan.
Na'am.
Yauwa, shine nake da daɗa so a ɗan daɗa bambance min.
Na'am.
Na
Na'am.
Bambance min shi ko da kuma
To ba lahi insha Allah, ga malam nan.
Shine dama.
To ba lahi.
To Malam Huzaifa, idan kana jin mu, muka ce da kumusi da zakka akwai inda suka yi kama cewa dukkansu wani haƙƙi ne na dukiya da shari'a ta sa a fitar, ɗaya kenan. Abu na biyu kuma sun bambanta akan cewa abin da ake fitarwa kumusi daban, a dukiyar da ake fitar mata da kumusi daban, hakanan dukiyar da ake fitar mata da zakka daban.
Na'am malam.
Dukiyar da ake fitar mata da zakka muka faɗi abin nan muka ce su ne idan mutum yana da kiwar.
Na'am malam, afwan, akwai wani malam Ismail. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, ni ne Umar Abdulkadir daga Jalingo.
To muna maka maraba Malam Umar Abdulkadir, bismillah.
Na'am, ina tambayar Malam Abdullahi. Ina masa gaisuwa, ina masa jinjina masa danne kuma mun daɗe mu haɗu ba.
To masha Allah, muna gaisuwa mu ma muna amsawa.
Na ce kuma sun nan kam misali shago, misali shago ba fitar zakka wanda ya karɓan kuɗi a kansa, gida kana karɓan kuɗin haya wanda baka fitar zakka a cikinsa. To shi ne shi ma yana daga cikin kumusi ne ko kuma shi kam baya daga cikin kumusi?
Idan ya zamanto cewa shi shago ko gida shekara-shekara ake baka wannan kuɗin haya. To wannan kuɗin haya ɗin muƙaddara cewa yanzu an baka kuɗin haya, da aka baka kuɗin haya ka yi amfani da su, shekara ta kewayo. Idan shekara ta kewayo ɗin nan wani abu ya ragu a ciki ya zama riba, za ka fitar masa da kumusi. Tunda da shago da gida duk dai mu'amala da ake musu ta wannan janib. Yawwa. To ala halin wancan da muke ba da amsa ko ta bambanci tsakanin kumusin nan da zakka, cewa ita zakka wasu abubuwa ne ake fitar musu da zakka, sannan kumusi ma wani abubuwa ne daban ake fitar musu da kumusi. Abubuwan da ake fitarwa da zakka abubuwa ne muka faɗa kawai. In ka kiwata raƙuma ko kana kiwon shanu ko awakai ko tumakai, in suka kai wani nisabi za a fitar musu da kumusi. Ko kai noma, a cikin abin noma abu biyu ake fitarwa da kumusi, abu huɗu ake fitarwa da kumusi: dabino da busasshen inibi da alkama da sha'ir. Waɗannan abubuwan su ake fitar musu da kumusi. A cikin kuma abin dukiya shine zinare da azurfa, su ma idan su ne kuɗin da ake kashewa su ne ake fitar musu da kumusi. Da haka idan zinare da azurfa ba su ake kashewa a matsayin kuɗi ba, to babu kumusi, babu kumusi ba. Abubuwan zakka, muna magana zakka cewa shanu da raƙuma da shanu da awakai da tumakai su ake fitarwa da zakka, da abin noma shine alkama da sha'ir da kuma dabino da inibi busasshe, waɗannan su ake fitar musu da zakka abin noma. Sannan kuma abin da ya shafi kuɗi kuma shine idan zinare da azurfa su ne a dirham wa dinar, su ne waɗanda ake kashewa a matsayin kuɗi, to su ne ake fitarwa da zakka. Amma yanzu da ba su ake kashewa a matsayin kuɗi ba, to babu zakka a kansu. Kafin ce ni ko wannan kenan. Amma kumasi kuma shi ma abubuwan da ake fitar masa daban, su ne muka jero abubuwa guda bakwai muka ce za mu yi bayanin su a nan gaba. Daga ciki akwai riba ta abin da mutum ya yi tsururuci, ya yi wani harka ta samu, abin da ya shafi kasuwanci ne, aiki ne, wata sana'a ce, duk dai wani abu da mutum yake yi, shi ma idan sharuɗa suka cika shi ne zai fitar musu da kumusi. Ko ɗaya daga ciki kenan. Akwai ganimar yaƙi ɗin, akwai abin da muka faɗa taska, akwai abin da aka lu'ulu'un da wasu abubuwan dukiyar da aka fito da ita, aka yi nutso a cikin ruwa aka fito da irin waɗannan abin da ya shafi irin su lu'ulu'u da dai makamantansu, wannan abin da muka yi bayani.
To ba lahi malam, muna godiya sosai kuma muna fatan wannan bawan Allah da ya wannan tambaya ya ji amsa da insha Allah. Gashi malam ana ce mana lokaci ya yi halinsa. Insha Allah muna godiya sosai, muna fatan Allah ya kai malam gida lafiya. Insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda ma wannan fili, a madadin ni na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.